Yawan surori. Amma an dangane da kalmomi ne, ana can a cikin Suratul Kahfi. Wal yatalattaf, wal yatalattaf, to shine rabi. Na ce wal yatalattaf, to kai rabi. Wala yash'uranna kuma yana ɗaya rabi. Na'am. Malamai sun yi aiki. Wato a ƙirga ma a aiki. Sun fa bi hatta haruffan Ƙur'ani, sun san ko nawa ne. Haruffan alif, alif, lam, mim, ɗaya bayan ɗaya sun sani. Kowace sura sun san adadin kalmominta, sun san adadin haruffanta. Ai musulunci Allah ya masa baiwa, bayan Allah masana. Wannan sura a suratul Mujadala ko Mujadila, wato an saukar da ita a Madina, madaniya ce. In ka ji tsarin ta ma haka ne. Wato asali farko farkonta yana da sababin sauka. Wata baiwar Allah daga cikin sahabbai, ana ce da ita Khawlatu, ita ce abin ya faru a kanta. Mijinta Aus ibn Samit. To akwai wata al'ada ta Larabawa a zamanin jahiliya. Mutum sai ya ce shi matarsa ya mai da ita kamar bayan mahaifiyarsa, to baya son ya kusance ta kenan. In ya ce ai in ya ce ke yanzu kin zame min kamar bayan mahaifiyata, to in ya faɗi wannan, to ya haramta wa kansa ita kenan kuma har abada. A haka suke kafin zuwan musulunci. Har kuma wannan ta faru ga ita Khawlatu bintu Salabata da mijinta Ausu ibn Samit, dattijo ne. Abu dai ya haɗa su irin abin nan tsakanin miji da mace, sai ya ce ya haramta ta, ma'ana ya maida ita kamar bayan mahaifiyarsa. To kuma ana nan sai ya zo kuma zai kusance ta, sai ta ƙi. Yayye ta ce a'a, ai tun da ka riga ka haramta. Sai ta tashi ta tafi neman fatawa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma a wani ƙaulin ma an ce ta je ne saboda wato ta kawo kukanta na rabuwar. In aka rabun za ta sha wahala, za ta samu matsala, saboda ga 'ya'ya, tana da 'ya'ya. Bayan tana da 'ya'ya kuma 'ya'yan nan ƙanana ne, kuma rabuwa da shi, in ta bar masa 'ya'yan za su wulaƙanta. Idan suna hannunta yunwa, ba za su samu abincin da ya kamata ba tunda ba uba. Sai ta zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta same shi a ɗakin Nana Aisha, take kawo kukanta. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Haƙiƙa Allah ya ji maganar matan nan da take muhawara da kai, shine tujadiluka, tana kawo ƙara kana ba ta amsa. Wato ta ce ga abin da ya faru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a saukar masa wani hukunci sabo akan wannan hukuncin ba, sai ce ai kin haramta gare shi kamar da yin da yake a da. Ya Rasulullah, kaji kaji fa abu kaza abu kaza. Sai kuma ce ta haram, kin haramta gare shi, ba zancen ya kusance ki, ba zancen zama. To ita kuma sai ta ce to na kai kuka na ga Allah. Aka yi magana, aka yi magana, sai ce ta kai kukanta zuwa Allah. To kuma ka san shi Allah subhanahu, shi mai jin roƙo ne, musamman daga zuciyarka abin yake, to sai ya karɓa. Ka duba rauninka sai ya karɓa. Ba a saukar da wani hukunci ba a take sai aka ga dama idan za a saukar da sabon hukunci. Ina jin wannan ƴan ledan nan. Wannan ya ɗan mutu na wajen ina ga za su iya rauni. Na ga ya fara kusan mutuwa ko?
Kar ma ku ba za su dinga ji ba. Sai ku ɗan yi ahuwa in ɗan saka. Ai zan ɗan fi ka sauri. Shi wannan baya daɗewa, irin wannan tsarin baya daɗewa yake mutuwa. Kaga dai da ka sa shi zuwa yanzu ya yi rauni. In ba ko ina ma ake sai da shi ba sai an je. Ya yi ko? To sai Allah ya amsa mata wannan addu'a tata, sai idan za a saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganewa, za su ga ya canza, kamanninsa, fuskarsa ta canza, to ba wahayi zai sauko kenan. Bisa ga wannan alamomin sai suka ce to dakata, sai Allah ya saukar da wa'annan a ayoyin har zuwa inda muka tsaya ɗin nan. Iya inda muka yi ɗin nan, to iya nan akan wannan baiwar Allah aka saukar da shi. Kuma sai zama hukunci har zuwa alƙiyama. Akwai wani ma daga cikin sahabbai, shi ma ana ce masa Salamatu ibn Sakhar, shi ma hakan ta faru gare shi. Shi kuma bayan hakan ma an saukar da hukuncin ne. Shi mutum ne wato yana da wata ɗabi'a a jikinsa ta mata, ba iya haƙura da mata, ba iya jurewa ta haƙuri da barin mata. To sai ga Ramadan ya zo, sai ke gudun kada ya je ya nemi iyalinsa cikin Ramadanu da rana. Haka sai yi wannan irin tsarin, ya ce matarsa yanzu ta zame masa kamar bayan mahaifiyarsa, dan ma ko ma da daddare ba ma zai kusance ta ba kenan, saboda ya samu Ramadanu ya wuce. To amma sai aka samu matsala. Ya ce rannan ta zo ta masa wata hidima, sai kuma abin ya zo masa, dole ne sai da yi wannan abin da ake gudu ɗin, ya kusance ta. Da safe ya gaya mutanen unguwarsu, kun ji kun ji abin da ya same ni, ku zo ku raka ni gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, je ku samu fatawa. Suka ce wallahi ba za mu raka ka ba, inda kai ka dawo kai za ka je. Mu je muna muka haka kawai mu je a saukar da Alƙur'ani a kan mu. Ce wallahi ba za mu raka ka. Ita ba shi kaɗai. To shi da ya je, annabi je ce ya Rasulullah, kaji kaji abin kai yanzu kai kai haka, ya ce ni kai kai haka har sau uku. Ce ya Rasulullah, abin da aka saukar na hukunci zan yi haƙuri, zan yi. Za ka ce to gashi gashi, sai aka kawo masa irin waɗannan hukunce hukuncen da za mu ji a cikin aya. To Allah ya ji, ya ji. Wannan babbar daraja ce ga ita wannan baiwar Allah Khawlatu. Ta samu daraja a cikin sahabbai. Akwai zamanin Sayyidina Umar, ta tsare, suna tare da mutane, sai ta tsare shi a hanya, ta nemi masa magana, ta daɗe ta nemi masa magana. Su ba su santa ba. Sai bayan sun rabu, sai ɗaya daga cikin su yake cewa wannan matar ta zo ta cige, ta tsare mutane, ta hana su wucewa. Sai ce kai ka san wannan kowa ce? Ka san wannan ita ce wadda Allah ya jiyo zancenta, ina tana daga abin da ya jiyo ta daga fauka sama sama samawa ce. Suna daraja ta, suna mutunta, saboda Allah ya ce ya ji zancenta, ya jiyo. Ita fa kadai aka keɓanta a nan. Ƙaunar lati, to lati din ita ce. Mun fahimta ko? Yawwa. Allati tujadiluka fi zawjiha, ay turaji'uka ya Rasulullah. Wacce take muraja'a da kai, in ka faɗa sai ta faɗa ita ma fi zawjiha, a cikin sha'anin mijinta wanda yi mata zihari. Shi wannan nau'in sakin ana ce masa zihar. Kun fahimta ko? Wa tashtaki, kuma tana kai kukanta ilallahi, zuwa Allah, cewa ita kaɗai ce, gashi kuma ba ta da hali, ba abun hannu, ba dukiya, sannan kuma ga ƙananan yara. In ta ban masa su, su tozarta, in ta basu a hannunta su yunwata. Wallahu yasma'u tahawurakum, Allah yana jin muhawarar da kuke da ita ya Rasulullah. Inna Allah sami'un basir. Haƙiƙa Allah sami'u ne, mai ji ne, kuma basir ne, mai yawan mai gani ne. Yana ganin ku, yana jin ku.
To kuma sai aka kawo hukuncin alladhina yuzahiruna, mutanen da suke yin zihari, minkum, a cikin ku ku musulmi, min nisa'ihim, su yi wa matansu zihari. Mutum ya ce ya mai da matarsa kamar bayan mahaifiyarsa saboda kar ma in sha'awar ta ko ya kusance ta. Allah ce ma hunna ummahati, to wa'annan matan nasu ba su ne uwayensu ba. In ummahatuhum illa alla'i waladnahum, ba kowa ne wasu ba sai wadda ta haife su. Matarka ce ta haife ka? Wadda ta haife ka ita ce uwarka. Kaga kenan kuskure ne, ba daidai ba ne ka danganta ko ka siffanta matarka da mahaifiyarka a ɓangaren sha'awa. Kuskure ne, ba daidai ba ne, inda matarka ba ta haife ka ba, mahaifiyarka ita ce ta haife ka. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli, kuma haƙiƙa su suna faɗan magana ce mara kyau a barki, wa zuran, kuma suna faɗan ƙarya. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, to kuma shi dama Allah wato afu ne, mai afuwa ne, kuma gafur ne, mai yawan gafara ne. To kaga ya buɗe ƙofa cewa idan mutum yayi ya tuba, Allah zai gafarta masa. To za a saukar da solution ɗin. Idan mutum ya samu kansa ya yi wa matarsa haka, ya zai yi in yana so kuma ya dawo ya ci gaba da mu'amala da ita? Sai Allah ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, mutanen da suke yin zihari ga matansu, su ce sun mai da su kamar mahaifansu mata, thumma yaquluna lima qalu, sannan su dawo kuma ga wannan abin da suka faɗa, sun ci gaba da zama da matan nasu, suna so su ci gaba da mu'amala ta aure da su, ba sa son rabuwa da su. To ga hukuncinsu, ga kafararsu. Fata hariru raqabatin, za su ‘yanta wuyaye ne, wato ‘yanta mutum, baiwa mace ko ba ko namiji, shine raqaba, wuyaye. Wannan an faɗe shi saboda ka san in ka kama wuyan mutum ka kama shi gaba ɗaya. To sai ya ‘yanta min qabli an yatamasa, kafin su taɓa junansu, kafin ya zo ya ci gaba da mu'amala aure da ita, sai ya fara ‘yanta bawa ko baiwa. To amma ba kowa ne yake da bawa ko baiwa ba ko? To za a faɗi nasa hukunci shi. Allah ce zalikum tu'azuna bihi, wannan abu ne da ake muku wa'azi da shi, ku daina. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Faman lam yajid, wanda bai samu raƙaba ba, ma'ana bai samu bawan da zai yanta ko baiwa ba, to fasiyamu shahrain, yi azumi na wata 2 mutatabi'aini, a jere ba fashi. In ya fara sai ya haɗa, shine kamar daidaici kamawar wata. In wata ya kama yau misali, to gobe sai tashi da azumi. To ya wannan watan ya ƙare yana yi, wani ya kama yana yi, in ya ƙare ya gama. Ba wai sai 60 daidai ba, don za a iya samun watan ya yi 29 ko, amma dai wata 2 cikakke ake buƙata a jere kuma ba fashi. In ka kuskura kai fashi ko ɗaya ne, to sai ka sake. Eh, sai ka sake, sai dai kuma idan larura wadda shari'a ta yarda da ita. To shi ma ɗan hakan ba lalle a samu ba, saboda shi wannan da nake gaya muku, Salamatu ibnu Sakhar, ai da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce je yanta wuyaye, sai ce banda wannan na wannan ban mallaki wata wuyaye, wani wuyaye ba. Ya ce to shikenan, za ka iya zuwa kai azumi wata 2 a jere. Ya ce ya Rasulullahi, ya ce azumin ne fa ya jawo mu na guda na wata ɗaya ma na kasa dole bare wata 2. Kaci ai Annabi ya sha abin nan da mutane sallallahu alaihi wasallam. Yake annabar rahama ne, duk wannan shi baya rikita shi, sai warware matsala kowace iri ce zai warware ta. To sai ya ce min qabli an yatamassa, shi ma wannan azumin sai ya gama kafin su shafi junansu, kafin ya kusance ta. Man lam yastati, wanda kuma ba zai iya ba, kamar shi wancan Salamatu ya ce ba zai iya azumi ba, fa it'amu 60 miskina, to ci da miskini 60.
Wato miskini 60 zai ƙirga ya ba su, shi ma min qabli an yatamassa ɗin ne. Mun fahimta ko? Wato kowane miskini ɗaya a ba shi mudu ɗaya. Mudan nabi da kuka sani, irin wanda ake fidda zakatul fitr ɗin nan, za ka cika shi ka ba kowane miskini mutum 60. Ba za ka ba mutum ɗaya rabon mutum biyu ba, tunda Allah miskini 60 ya ce. Mutum 60 za ka ba, na ƙirgawa har sai sun cika 60. Kamar shinkafa ko alkama ko gero ko dawa, ka cika mudu sai ka ba mutum. Kun gane ko? Zalika, yin haka, litu'minu billahi wa rasuli, dan ku yi imani ne da Allah da manzansa. Ba za a bar ku sakaka ba, ba zama ne irin na jahiliya ba, zama ne akwai addini, akwai wahayi yana sauka. Allah ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ina so ku kaza, ba na so ku kaza. Kuma ana jarraba mutum a ga zai bi. To kaga shi wannan bawan Allah da ya zo ce shi ba shi da wuyayen da zai yanta, aka ce azumi, ce shi ba zai iya ba. To sai ka yanta, sai ka yi ci da miskini 60. Ya ce wallahi ya rasu na jiya ma da yunwa muka kwana. Ba shi da shi. Jiya ma gida da yunwa muka kwana ni da matata da matan da iyali. Kaga shi duk ɓangare ukun ba hali. To shi ma wancan ɗin na Khawlatu ɗin haka aka yi. Sai shi manzon Allah shi ne zai bayar. Wallahi ya ce to a je a kai masa, matar ta bashi, ce to ya rasu ni ma zan taimaka. Da yake ta ɗan fishi abin nan, ita ma ta kawo dabino, manzo Allah ma ya ba da dabino a kai masa ya ciyar. Shi kuma wannan da ya zo, shi wannan Salamatu da bashi da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ka je kabilar da ya fito wanda yake karɓar zakkar wannan kabilar, ce ka je gunsa ka ce na ce ya baka zakka, ya baka dabino kwatankwaci kaza, in ka karɓa ka je ku ci da iyalinka. Ya koma ya je samu wannan ɗan uwan abokan zamansa na unguwarsu, ya ce to da ku kun ƙuntata mu, na je na samo sauƙi gurin manzon Allah. Ya ce an ce ma zakkakku ni za a ba, na taro ne. Shi abin ma gobarar titi ta zame masa. Kai, ai sahabbai sun ji daɗin su. Wallahu bima ta'maluna khabir, da ta Allah wato masani da abin da kuke aikata. Ai ba wannan ba ne ma ko? Wa tilka hududullah, yawwa, wa tilka hududullah, waɗannan abin da aka ambata iyakokin Allah ne, Allah bai yadda ka ƙetare ba. Walil kafirina azabun alim, wanda suka kafirce iyakokin Allah to fa azaba ce mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Alhamdulillah. Yuhadduna Allah wa rasulahu, haƙiƙa waɗanda suke saba wa Allah da manzansa. Kun ji ko? Kamar ma dai an ayat ta san abin da muke magana. Duk da cewa kafirai ne, to amma kuma musulmi ma masu irin aiki irin nasu da su ake. Alladhina yuhadduna Allah ay yukhalifuna Allah wa rasulahu, suke saba wa Allah da manzansa, kubitu ay udhillu, an kaskantar da su. Wannan kamar addu'a ce, Allah ya kaskantar da su, Allah ya wulaƙanta su. Udhillu, uhinu, an wulaƙanta su. Kamar da wata aya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi ba wanda zai girmama shi. Wanda Allah ya wulaƙanta shi ne ba shi sa shi a hanyar saba masa, ko kafirci ko saɓani. Da kullum a nan muna roƙon Allah, Allah ya kyamamar da saɓo ma a cikin zukatanmu. Habib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Kullum muna yin ta. In har muka yi sa'a Allah ya karɓa shi. Muna sa ran kuma Allah yana karɓa. To kubitu kama kubita alladhina min qablihim, kamar yadda aka wulaƙanta waɗanda suka zo a gabaninsu. Wa qad anzalna ayatin mubayyinat wa ayatin bayyinatin, kuma haƙiƙa da Allah ce mun saukar da ayoyi mabayyana. Me kuma ake nema bayan Alƙur'ani? Waɗannan ayoyi da muke karantawa masu daɗin ji, Masu ratsa zuciya, masu bi har cikin gashi. Kowane abu Allah yana bayaninsa filla filla, yi mana bayanin haƙiƙar yadda yake don mu so shi, don mu san shi, mu dinga ƙara matsawa kusa da shi, muna neman yardarsa. Yana gaya mana abubuwan da yake so, yana gaya mana abubuwan da ba ma so. Wannan arziki wani irin arziki ne ya kama da shi? Ba arziki kamar Alƙur'ani. Wa qad anzalna ayatin bayyinatin, gashi kuma mun saukar da ayoyi mabayyana. Kana ji Allah ya ce kaza, kana ji Allah ya ce baya so, kai kuma kana so. Kana ji Allah yana faɗa kullum, musamman ma mu da muke jin Ƙur'ani, kamar yadda kwanaki ne muku wannan bayanin. Dole ne Alƙur'ani ya tasiri a cikin ɗabi'unka da rayuwarka. Yadda ma Allah zai kama wani ba kamar yadda zai kama ka ba. Don wanda ya sani ba daidai da wanda bai sani ba. Wanda ya sani kamar raini ne gara wanda bai sani ba. Amma wanda kana ji ina faɗa, to kamar ka raina abun ne, kana yin sa da wulakanci. Shi yasa ya ce walil kafirina azabun muhin. Kafirai suna da azaba wata ke mai wulakantarwa, in azabar wuta. Allah ya kiyashe mu. Yawma yab'athuhumullahu jami'an, ambaci ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya, zai tashi kowa, har ɗan jinjirin da ya mutu an ya haife shi yau, yau ya koma, sai an tashe shi, bare kai da kai shekaru. Fa yunabbi'uhum, ya ba su labari, bima amilu, da abin da suka aikata. Abin kayi kaza lokaci kaza, kayi kaza, tun daga ran da aka buɗe maka littafi, ran da ka zama baligi ko ran da kika zama baliga, za a fara rubuta maka littafi har ran da aka karɓi ranka. Duk abin da kai kuma an rubuta. Allah ce ahsahu Allah, Allah ya kirge shi, ya iyakance komai filla filla. Wanda su su sun manta, in aka tafi lokaci manta za ka yi, da za a baka labari ma a ce kai, sai ka ce ba kai ba, ka kuma yi. Allah ya rubuta shi, baya manta. Ahsahu Allah wa nasuhu, wallahu ala kulli shay'in, wallahu ala kulli shay'in. Kowane abu mahalarci ne shi, ba wai sai an bashi labari ba. Karka ji ce mala'iku suna rubuta suna a karka ce wai shi Allah bai sani ba ne suke zuwa su kai masa rahoto. A shi ya ma fi su sani, shi ne yake tafiya da su ma lamarin nasu, da rubutun da sanin da komai nasu, shi ba su ma shi ke tafiya da su. Wannan ana yi maka ne saboda a kafa maka hujja, shi sa aka ce mala'iku su rubuta. Amma ba don haka ba, waye mala'iku? Waye ke tafiya da lamarin da mala'iku? Shi ne. Saboda haka shi shahid ne, ai mahalarci ne, a gabansa aka yi ba wuya ba, ba sai an ba shi labari ba. Alam tara, ai alam ta'lam, baka sani ba ne, anna Allah, cewa Allah ya alam ma fi samawati, ya san abin da yake cikin sammai, wal ardi ma fi ardi, abin da yake cikin ƙasa. Ka sani Allah ya san kawai duk abin da yake cikin sama da duk abin da yake cikin ƙasa. Allah ya san shi tafsilan, dalla dalla, filla filla, ɗaya bayan ɗaya. Sani kuma ba irin sanin ba, yanda ya san baɗinin kowane abu haka ya san zahirinsa, yanda ya san zahirinsa haka ya san baɗininsa. Ba abin da yake ɓuya gare shi. Ma yakunu min najwa thalathatin, ba za ta taɓa yiwa ba, ba za ta kasance ba najwa, ganawar mutum uku, illa huwa rabin, face Allah ya zama shine na huɗu. In kun haɗu kun yi kuskus, ko kun haɗu kun faɗi wani abu, in na alkhairi ne, in na sharri ne, in kun yi ɗa'a, in kun yi ma'asiya, in ku uku ne, to Allah yana nan, shine na yana kallon ku, yana jin ku, ba sai an ba shi labari ba. Wala khamsatin, ko biyar, illa huwa sadisun, face Allah shine na shidan su. Wala adana min zalika, kai ko ƙasa da haka ma, dan kar ka ce ai daga uku ne aka fara faɗa, ai bi fa, to ko bi ne, adana min zalika, ko kai kaɗai ne, yana kallon ka, yana jin ka. In kai kaɗai ne, kar ka ce kai kaɗai ne, ka ce Allah ma yana nan yana kallon ka. Wala aksar, ko sama da haka, ko sun kai nawa, illa huwa ma'ahum, face yana tare da su, yana tare, yana san komai da jinsa da ganinsa. Aina ma kanu, duk inda suka kasance, ko aina kuke, Ko ƙarƙashin ƙasa kuka shiga. Thumma yunabbi'uhum, sannan zai zo ya ba su labari, bima amilu, da abin da suka aikata, yawmal qiyama, ranar qiyama. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Haƙiƙa Allah masani ne da dukkanin komai da komai. Walhamdulillah. Alam tara na ina nufin alam tanzur, baka kallon mutanen da an hana su ganawa. Nuhu anin najwa, an hana su ganawa. Wato akwai ganawa da munafiƙai sukan yi, irin Yahudawa da irin mabiyansu. Munafiƙan da sukan shigo cikin sahabbai suna nuna su musulmi ne, amma a haƙiƙa ƙarya ne. Sai ka ga ana kus kus kus, mutum biyu haka sai su keɓe. To irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar mutum biyu, mutum uku suna zaune, sai mutum biyu su ware suna ganawa. Mutum uku suna zaune, sai wannan ya ce da ɗaya daga ciki ya ce da ɗayan, "Wane, ina son ganin ka," sai su koma gefe a bar ɗaya. Kus kus kus, to shi bai san abin da suke tattaunawa ba, dole zai ji zargi a ransa. Wataƙila ma a kansa ake magana, ko ma so ake a kashe shi ko a yi masa wani abu. Sai aka hana. Akwai abubuwa da yawa waɗanda duk za su kawo rashin jituwa a tsakanin musulmi, duk an bi an kakkatse su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Duk wata hanya da za ta kawo fitina ko za ta kawo rashin zaman lafiya a cikin musulmi, ya hana ta. Ba sai an zo kan fitinar ba, hanyar da za ta kawo abu. Yanzu kaga kamar wannan za ta iya kawo rashin fahimta, sai kawai ya ji a ransa yana zargin su, sai aka hana. To amma wasu ba su hana, ba su hannu ba, suka ci gaba. To kaga dai mutum irin Sayyidina Rasulullah ya hana abu kuma ba a daina ba. To ya kake ganin kuma wanda bai kai shi ba? Haka dole ne sai an samu matsala a kowace irin rayuwa, a ko ina kake. Kuma irin duk taron da kake ba za ka samu cewa tsarkakakku ne ba gaba ɗaya. Tunda yake a majalisin Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam za ka samu akwai waɗanda Allah ya soke su, ba mutanen kirki ba ne. Daga shi har Annabi zai ce a daina kuma ba a daina ba. Akwai abubuwa da yawa irin ana yi ɗin. Gashi ma ya faɗi wasu. Thumma ya'uduna lima nuhu anhu. Sannan su koma zuwa abin da aka hana su ɗin. Wa yatanajawna, sai su dinga ganawa, suna ɗan ƙus-ƙus tsakaninsu, suna magana tsakaninsu bil ismi, da saɓan Allah. Saɓo, don shi saɓon ai ba za su fito da shi su ce za su yi kaza, za su yi kaza ba. Sai dai su isu. Kuma abin mamaki, masu saɓo sun san junansu. Kai ba za ka san su ba in ba Allah ne ya tona musu asiri ba. Kuma in abin ya tono sai kai mamaki. Ce kamar wane nake kallon sa kaza da kaza. Sai ka ji ashe shi ma tuni na cikin wannan. Kuma shi ya san irinsa irinsa. Akwai irin maganganunsu da suke yi wanda wani ba da baka ake ba. Wani da ido ake, wani da hannu, wani kawai gyaran zama ma za a yi. Sigina ce, akwai su. Wani ma shigarsa za ka gani, to su sun san shigar irinsu irinsu. In sun gane wannan shigar sun san cewa ɗan ɓangaren su. Suna nan, akwai irin tufafinsu, ko akwai irin shigarsu, ko akwai irin kwalliyarsu, ko akwai irin wata kalma da in suka faɗe ta za a gane. Wa inkiya. To shi ne wa yatanajawna bil ismi. Al ism ai azzamb, zunubi, abin da zai jawo zunubi, su dinga gana tsakaninsu da abin da za su tattauna na saɓo. Wal udwan, da kuma abin da yake ƙetare iyaka, kamar abin da ya shafi wani, ba ma saɓan su kaɗai ba.
Wa ma'asiyatir rasul, da kuma saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kar a yi kuma a yi, ko a yi wani abu da an san in an yi ma ba zai ji daɗi ba, ransa zai ɓaci. A sirri sai su dinga ɗan tattauna kuma suna kallon musulmi muminai. Kaga ai ana kallon mutum sai ga me suke cewa ne. Wa idza ja'uka, idan suka zo wurinka ya Rasulullah, hayyauka, sai su gaishe ka, bima lam yuhayyika bihi Allah, da abin da ba irinsa Allah ya gaishe ka da shi ba, ba irin gaisuwar musulmi ba. Gaisuwar musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya, assalamu alaikum, haka ne ko? To su Yahudawan suka zo sai su cire lamu, assalamu alaikum, assamu. Assamu kuma in aka fassara ta da irin yaren su mutuwa ke. Assalamu alaikum. To shi yana jin su, yana gane abin da suka faɗa, sai ce wa alaikum. Ba sai an yi faɗa ba. Kai, manzon Allah a ya sha haƙuri. Mu gashi ɗan ƙanƙanin abu sai ya dugunzuma mu, amma shi abu mai yawa sai ka ji ya jure shi saboda hilmu. Wa yaquluna fi anfusihim, to in suka faɗi wannan kalma ta gaisuwa gare shi wadda ba irin gaisuwar da Allah ya saukar ba, wataƙila ma ta zagi ce ko ta mutuwa, sai su ce a ransu ba a fili ba, laula yu'azzibuna Allahu bima naqul, dan me Allah bai mana azaba ba da irin abin da muke faɗa? Ai da kaman annabin ne Allah ya ji mun masa haka, ai sai ya saukar mana da azaba. Tunda kaji Allah ya ƙara ya ƙyale mu a abin ba annabin ba ne. Kaji Allah ya tona musu asiri. Kuma duk maƙiyi Allah sai kaga Allah ya tona masa asiri, ko ba daɗe ko ba daɗe sai kaga asirinsa ya tono. Musamman kuma za a yi addu'a gaya wa Allah. To Allah sai ya ce hasbuhum jahannam, jahannama ta ishe su. Ai kaga sun halaka. Yaslaunaha, za su shige ta. Fa bi'sal masir, tir da makoma jahannama. Sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saba wa manzon Allah shiga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ya ku muminai kenan. Idza tanajaitum, idan za ku gana, za a yi mitin, mitin daga mutum biyu zuwa sama, to fala tatanajaw bil ismi wal udwan, kar ku yi gani a tattauna maganganu na saɓo ko kuma maganganun da suke ƙetare iyaka, abin da yake ba harkar Allah ba, ba na taƙwa da tsoron Allah ba. Wa ma'asiyatir rasuli, da kuma saɓa wa manzon Allah, tunda ku mumine ne. Duk mumini kuwa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yadda wani abu ya saɓa manzon Allah ba. Kun san akwai sahabin da aka zo za a kashe shi, ake gwada shi, ce yanzu ko ya kake gani da a ce kana gidanka a zaune, shi kuma Muhammadu shi za a kawo a kashe. Ya ce ai yanzu haka ma yana gidansa ba zan so a ce ƙuda ya hau jikinsa ba. Ƙuda. Inda suna da iko wannan masoyan nasa, ƙuda ba zai hau jikinsa. Dama kuma a mu'jizarsa da hususiyarsa ƙuda baya hawa jikinsa. Tunda yake ba a taɓa ganin ƙuda a kansa ba. Sauro bai taɓa cizonsa ba. Ba a taɓa ganin jikinsa ko irin datti ɗin nan ba datti. Ko jikinka ga wuyan rigar mutum ya ɗan yi datti, ya wuni bai cire ba ko zuwa gobe ko sai ka ga ɗan wani abu komai ƙanƙantarsa na dauɗan jikinsa saboda gumi. To ba a taɓa ganin ta ga manzon Allah ba. Kuma yana gumi, yana gumi sosai, amma shi guminsa ƙamshi yake. Ya fi almiski ƙamshi. Sai Allah ya kira bayansa zuwa cewa in za ku gana ba a hana ku gana ba, an yadda ku gane, amma ba da saɓon Allah ba, ba kuma da ƙetare iyakar Allah ba.
Ba da saɓa wa manzon Allah ba. Shi sa a can a baya yake cewa la khaira fi kasirin min najwahum. Kasirin mai yawa, mitin da ake yi mai yawa babu alkhairi a cikinsa. Illa man amara bi sadaqa, wanda kawai Allah ya yarda da shi kenan. Za a yi mitin, za a ce to a zo a yi wani abu na sadaka, a taimakawa marasa gata, aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wani abun kirki wanda shari'a ta yarda da shi, ko kuma wani abu na gyara wasu ba sa shiri a tsakaninsu, za a tattauna saboda a kawo sulhu. To irin wannan shi aka yarda a yi sulhu, ko da ƙungiya ce an yarda a yi sulhu, a yi ƙungiya don irin waɗannan. Amma ƙungiya za ana mitin, me ake tattaunawa in ba irin wannan ba? Allah ya ce ba alkhairi a ciki. Haka ko wata ƙungiya ce, ko ta ƙwallon ƙafa, ko ta wani abu daban, to za a yi mitin amma ba yardar Allah a cikin wannan mitin, saboda ba abin da za su tattauna kenan. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Amma za a yi mitin, Allah ba ruwansa da wannan mitin nan. To a nan kaji ya fito da abu. Yace wa tanajaw bil birri wat taqwa. Ai kaga ya koma waccan aya. Ku gana, ku tattauna a tsakaninku, amma bil birri, alheri, abubuwan da suka shafi birru, abin da bin Allah ne, biyayya ne, nagarta ne, wattaqwa, tsoron Allah ne, abubuwan da ake na da'a da kuma abubuwan da ake nisanta na saɓon Allah. Ya zami a zo ƙarshen abu kaza, a daina kaza, a daina kaza. Amma a rufe ƙofa a tattauna akan wasu abubuwa wanda ba wa'annan ba, to babu alkhairi a ciki. Sai dai da birru da taqwa. Shi sa Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ta'awun shine taimakon juna. A yi ƙungiya, wannan ya kawo ra'ayinsa, wannan ya kawo ra'ayinsa, wannan ya kawo taimakonsa, wannan ya kawo gudunmawarsa. To a yi amma akan birru da taqwa. Kada a yi akan ism da kuma udwan. Idan za a tattauna, misali 'yan siyasa, 'yan jam'iyya, za a tattauna amma za a zagi wancan jam'iyyar. A ya zama ba birru da taqwa. Kuma da wuya a ce jam'iyya ta yi mitin an tashi ba a soki wancan jam'iyyar ba, ko? To ai ba daidai ba ne. Yanzu za a zauna kawai wanda duk ya kawo zancen wani a ce wani ba abin da ya zaunar da mu kenan ba. Mun zauna ne don mu tattauna abin da zai shafi addinin mu, ya gyara tafiyar mu. Haka kuke yi? Haka ba haka ba ne ko? To kaga akwai gyara. Irin abubuwan da suke cikin mu wanda sai mun gyara shi za mu ga daidai. Sai mun gyara shi. Dole ne, ai faɗar Allah ce. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ya ce i, kun ce a a, sai waye zai bi wani? Mu ne za mu bi dole. Ba shi zai bi mu. To shi ne ma mai dalili ce amartana fatarakna wa nahaitana fartakabna. Ka umarce mu ba mu yi ba, ka hane mu mun yi. Wannan shi ne matsalar mu. Ban da afuwarsa ai ba za mu kai labari. Shi sa ya ce wala ya sauna illa afuwaka. Ba abin da zai wadace mu ya wadace mu sai afuwarka. To kun ji, akan birru da taqwa Allah ya yarda a gana, a tattauna. Amma in aka zauna mitin, kada wani ya kawo zancen wani a ce wani bai kyauta ba. In an yi, an saba wa Allah. Sai dai idan abin da wancan ɗin yake, misali yana yin wani abu na saɓo wanda ake tattauna akan a zo a maganta. Wani fa yana kaza, yana kaza, ya za a kai ƙarshen abu? In hukuma za a sanar, in kuma ƙararsa za a yi a kotu, duk dai abin da yasa aka san za a zo ƙarshen abu. To shi ma yana da kyau. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a duk inda kake, a duk motsinka ka ji tsoron Allah, kar ka saɓa wa Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunt, a inda kake. To ya kuma a masallaci, ya a makaranta, a inda duk kake, ko a ɓoye kake ba mai ganin ka, Allah yana ganin ka. Kar ka saɓa wa Allah ko a ban ɗaki ne.
Ba ko wanda ya shiga banɗaki ba wanda yake kallon sa, haka ne ko? Sai ya tsaba wa Allah a nan a banɗaki, daga shi sai shi fa, amma sai ya yi saɓo, ina ganin me ba mai ganin sa. To a banɗakin ma annabi ce kar ka saɓa wa Allah. Akwai daga cikin sahabbai wani ya shiga banɗaki sai ya daɗe daɗe kafin ya cire rigar sama. Kun san dalili? Kunyar Allah yake ji, kunyar Allah. Wa cire rigarsa i wanka ma sai daɗe kafin ya cire. Akwai sahabin da ya ce tun da yi musulunta bai kalli, bai ga tsiraicinsa ba na jikinsa, bai kama tsiraicinsa da hannunsa na dama ba tun da ya gaisa da manzon Allah da hannun dama, shi bai ƙara taɓa tsiraicinsa da wannan hannun, saboda hannun ya samu wani matsayi na musamman. Yanzu to mu yanzu me za mu ci? Ka zo masallaci ma kana saɓo, ko ka zo makaranta Alƙur'ani kana saɓo, ka ba ka tsoron Allah kwata-kwata, ba ka tsoron Allah. Ya ce hasbuhum jahannam, ai na wuce nan ko? Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Ku ji tsoron Allah wanda za a tara ku in kun mutu ku tafi gurinsa. Wannan kalmar tana da girma, ya kamata ta dinga yi mana birki akan abubuwan da muke yi. Wattaqullaha allazi ilayhi tuhsharun. Ka san dai sai ka koma gurinsa, to ka ji tsoronsa, za ka je ka tar da shi. Kana ganin ka manta, wallahi shi bai manta ba. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Su sun manta, shi ko Allah ya kirge shi, ya lissafe shi, na nan a rubuce. Fa bi'sal masir. Tirda na koma baya kuma. Innaman najwa, haƙiƙa ita najwa da suke yi, wanda suke ta saɓo ɗin da irinta irinta, mina shaitan, daga shaiɗan ne. Shi ke kawowa saboda ya ruɗi, ya ruɗi wannan da wannan, sai ya taɓa wannan, sai su jaju, sai su tattauna, sai wannan i wannan magana ko sigil ko sai wancan kuma ya gani sai ransa ya ɓaci. Sa idan kuna zaune ku uku, kar mutum biyu su gana sai na huɗu ya zo. Idan na huɗu ya zo, to mutum biyu sa iya zuwa su gana. Amma su ma in za su gana ɗin, su zauna ai su tattauna akan birru da taqwa. Me za ku tattauna akan birru ne da taqwa? Abinda Allah yake so ne, abinda Allah yake so za mu yi, abinda baya so kuma ba za mu yi. Wani ina son ganin ka, to me za ka gaya min? Ya danganta da abin da za ka gaya min. In dai ba alkhairi ba ne, me kake so ka gani? Ya ni kawai. To shi daga shaiɗan ne, li yahzuna alladhina amanu, dan wato wanda suka yi imani ransu ya ɓaci. Ya haka dan ya ɓata wa mumini. Ai shaiɗan baya son mumini. Sai ya zo sai ya sa wasu su yi wani abu sai ku ji haushi. Eh, shi ne. Shi sa ma ya sa innama. Daga shaiɗan ne. Walaysa bi darrihim shay'an. A wannan ba zai cutar da su komai ba. Illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Sai Allah ya nufa. Komai abinsa ba zai cutar da mu ba. In Allah ya da mu mun tsallake shi. Wa alallahi, ga Allah kadai ba ga waninsa ba, falyatawakkal mu'minun. Mu'minai su dogara shi kadai, kar ka dogara ga wani ba Allah ba. Alhamdulillah. Kuma Allah yana rama masa. Kuma kaji a wannan ayar Allah yana subhanahu wata'ala yana koya mana yadda yanayin zama yake. Daman dai zaman ya zama na an zauna ne zama na Allah. Za a gana, za a yi mitin, ko za a yi taro, ya zama na zancen Allah za a yi. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Za a yi taro, ya zama na irin wannan taro. Kuma daman na zikirin Allah ne a fili take. Daman Allah abin da yake so ke majalisun zikir. Da haka ma a Sai aka ce idan za ku wuce ta majalisin zikiri farta'u, tsaya ku kiwo. In za ku wuce ta inda ake zikirin lahi, to ku tsaya kuma ku kiwo a wurin. Dausayin aljanna inda ake karatun Alƙur'ani ko inda ake karatun hadisi, duk shine majalisun zikir. Da inda ake hailala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To sai kuma za ta iya yiwuwa an zo wani yana so a matsa masa, sai ga duk an haɗe, wani babbake babbake ya hana guri ko ya zaman faɗi, ko kuma a ce ya matsa, sai ka ga ya haka kawai kamar ya matsa ɗin, amma fa ba bai matsa. To ba daidai ba ne. Ga abin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu. Idan aka ce da ku ku matsa, ku buɗa, a fassaha, wani ya zo kuma ya kamata a ce an buɗa masa. Dan akwai wanda in ya zo ɗin bai dace a ce ba a buɗa masa ba. Tun ma a zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabban da ya kamata a ce su ne a gaba, kamar ashabu Badr, manya-manyan sahabbai wanda aka yi Badar da su. Ai ba za ka haɗa da wasu suka zo daga baya ba. To kuma akwai wanda suke dattijai ne, kaga ba za ka haɗa da samari ba. Yauwa, to wannan tarbiyyar tana da kyau a ɗauke ta. Duk inda kake ka dinga ganin ya Annabi yake so, ya Allah yake so, ya Annabi yake so sallallahu alaihi wasallam. In an ce a matsa a buɗa, to a buɗa. An hana mutum ya tashi wani ya zauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka tashi wani dan ka zauna kai, ba a yadda ba. Amma ka buɗa, sai ka ce ifsahu ko ka ce tafassahu. To kai kuma da aka ce tafassahu sai ka buɗa sai ya zauna. To in kai wannan ga sakamako. Allah ya ce idza qila lakum tafassahu fil majalisi, a wuraren zama namu na musulunci, fafsahu, to ku buɗa. Wannan umarni ne nawa? Na Allah. Fafsahu, ku buɗa. In kun yi haka yafsahillahu lakum, kuma Allah zai buɗa muku a aljanna. Daga tun daga nan aiki ne da ba mai wuya ba, amma ya ja maka shiga aljanna. Ka buɗa, kai ka buɗa. Wata rana ana cewa sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wasu sahabbai su zo wanda su manyan sahabbai ne, ashabu Badar. Suka yi sallama, ko kuma ga wanda suka zo daga baya duk sun cike gurin. Sai suka yi gaida Annabi, suka yi wa sahabbai ma sallama, sai suka tsaya a tsaye ba guri. Sai daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa ya kamata a ce sun zo kusa da shi. Sai ce kai wani tashi mana, kai wani tashi. Ita tashi wasu su suka zauna. To wannan da aka ce su tashi kuma sai ba su ɗan ji daɗi ba. Ka san shaiɗan. Kuma ga munafiƙai. Da aka tashi sai ce ai ba ku kun ce adalci yake, to yanzu wannan adalci yake? Ai kun ce adalci yake. To yanzu wannan adalci aka yi? Kun zo kun fara zuwa kuma aka tashe ku. Kai, an daɗe ana tsiya. Shi sa sai ka dinga taka tsantsan. Dole ne musamman mu a irin wannan zaman namu. Haka akwai wanda kake so zaman suna kusa da kai koyaushe. To amma akwai wanda kuma shi yana ƙoƙarin shi ma sai ya shigo. To in ka tashe shi kuma sai zama matsala. Saboda akwai wanda su sun san ko magana kai sun san me kake nufi. Haka ne? Saboda sun daɗe tare da kai. Ko wanda su za ka kalla, ko kuma wanda bai daɗe ba bai san wasu abubuwan ba. Jiya ai bayan an tashi sai wasu suka ta zuwa suna cewa ko ba ka da lafiya ne? Ce lafiya ta ƙalau. Kun gane ai. Lafiya ta lau, in ba da lafiya ai za a gane. Wani abin da aka yi mun. To akwai wasu su sun san an mun laifi sun sani. Akwai su. Akwai wanda kuma ba lallai ya san cewa an mun laifi. Akwai wanda in ka taɓa ni, ina zama a kan kujera akwai abin da za a iya mun ba zan iya magana ba. Amma raina ya ɓaci to fa ba za a ji daɗin karatu ba. Ba zan iya cewa komai ba. Haka nake.
Yanzu ma ka san Allah ya sa na yi sauƙi ba na faɗa. Amma ai kun san faɗa na. To shi ne yanzu a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, to ko da Sayyidina Abubakar bai zo ba, in ya zo ai kaga dole a buɗa masa. Saboda idan yana ko kallon ka yake zance yana faɗa maka yana. To idan fa Abubakar ya zo ya zauna, to kowa ake magana da shi sai a daina, kuma sai a zo ana kallon Abubakar. Shi za a yi magana kuma. Saboda haka idan aka sami irin wannan sai a buɗa. Wani kasancewa yana da aiki a wurin sai ka ce to a buɗa masa ya zauna. Wannan hakan yana da kyau. Amma kai kuma ladabinka ba za ka ce sai an buɗa maka ɗin sai ka yi ladabi kai ba. Ko kuma ka ce wani tashi kai ka zauna, ko ka dinga muzurai. Ko kuwa? Yawwa, to haka ne. To sai ya ce yafsahillahu lakum wa idza qila shuzu, in aka ce a fito, wannan fitowar kamar a tashi a yi sallah. Wani mu tashi mu sallah, ku tashi a yi sallah, ku tashi. To kar ka ce a'a sai an jima za ka yi, tashi a yi sallah. Sai Allah ya ce fanshuzu, ku tashi a yi sallah da sauran abubuwa na alkhairi. Ku tashi mu je a je a dubo wani ba shi da lafiya, to sai ka taso a tafi da kai. Kar ka yi kiwa ka ce kai gaskiya na gaji. In aka ce a taso a tafi wajen wani aiki na alkhairi, to a tashi a tafi. Kun gane ko? Musamman sallah, musamman jihadi da sauran abubuwa dai na alkhairi. Yace fanshu. Hakan za ta sa yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah zai dinga ɗaga wanda suka yi imani, idan dinga ɗaga darajojinsu. Wannan cewa da aka yi ka taso ai kaza sai ka tashi, sai su ja maka ɗaukakar daraja a gurin Allah. Amma an kai kiwa ka yi wa kanka. Wani taho mutum makaranta sai ka ce kai yau dai da Allah ka ƙyale yau ba zan je ba. To kai wa kanka. Amma da ka taso kun tafi, ɗaukakar daraja ce. Inda Allah ya ce fanshuzu. Haka ne? Ya ce kuma wallazina utul ilma, haka wanda Allah ya ba su ilimi, Allah yana ɗaga su daraja. To wannan falala ce ta ilimi. Ilimin kuma fa na addini, ba kowane irin ilimi ba. Dan ilimi faɗi da shi yana da yawa. Ilimin addinin musulunci, alƙur'ani, hadisi da sauran abubuwan da suke kewaye da su, su ne ake nufi da ilimi a nan. To wanda duk Allah ya sa shi a layin ilimi, Allah yana ɗaga darajarsa. Ba wata sana'a, ba wani aiki kamar alƙur'ani da sanar koyan alƙur'ani da koyar da shi. Khairukum man ta'allama alƙur'ana wa 'allama. Ya fi komai. Amma akwai waɗanda su hangensu yana kan duniya. Saboda shi nan ba guri ne na samun kuɗi ba, ba guri ne na samun dukiya ba. Amma a gurin Allah ka fi daraja. Yace wallazina utul ilma, wanda aka ba su ilimi, Allah yana ɗaga su darajoji. Ba za ka taɓa zama daidai da malami ba a gurin Allah. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Ba za su yi daidai ba. In mutum yana da ilimin addinin musulunci ya fi ka gun Allah. Saboda ya san abin da zai ɗan ƙanƙani sai a bashi aljanna. Kai ko baka sani ba. Kuma idan mutum ba mai ilimi ba ne, za ka ga yana ta ayyuka, akwai abin da zai zo guda ɗaya zai duk sai ya rushe wancan. Saboda me? Jahilci. Sai ya rushe abu da yawa. Ko kuma daga ƙarshe ga ya zama ma kaman da baya yi. Amma idan mai ilimi ne, ya san abin da Allah yake so, ya san abin da Allah baya so. Yanzu kaman wani aka ce mai bauta ne, mai bauta ne, amma ba ilimi. Yana tafiya sai ya ga ɓera matacce, mataccen ɓera. Sai Allah sarki, sai tausayi, sai ɗauke shi, sai sa aljihu. Tausayi. Je sallah da ɓeran na aljihu. Sallah ta yi? Me ja masa? Jahilci. Jahilci. Bai san cewa ɓera mushe najasa ba ne. In ka je makaranta za ka sani. Allah ya sa mu dace. Wallahu bima ta'maluna khabir. Shi Allah masani ne da abin da kuke aikata.
Sai kuma ganawa da manzon Allah. Mutum yakan zo zai yi tambaya ko zai faɗi wata magana, to sai aka yi masa yawa, abin yi masa yawa. Wannan ka san akwai wanda zai zo da magana muhimmiya, akwai wanda in ya zo wallahi sai ka ga magana tasa ba wani muhimmanci. Wani ma kawai don samun shiga ne, wani kuma don ya burge, ko kuma zai zo da magana muhimmiya. To sai aka yi masa yawa, wannan ya zo da tambaya, wannan. To sai Allah yake so ya sauƙaƙe wa manzon Allah, sai ce to yanzu duk mutumin da zai zo ya gana da annabi sai ya kawo sadaka, ya ajiye wani abu na sadaka. Sadaka fa kun san shi annabi baya cin sadaka, ba wai ci zai ba shi, dan kada ce ana kawo masa sadaka ba annabi ba, sai dai ka bashi hadiya sai ya karɓa. In ka bashi hadiya zai karɓa, amma ka bashi sadaka sai dai a bayar, ba zai ci ba, baya cin sadaka. Sai aka ce duk mutumin da zai idza najaytum rasula, idan kuna so ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqatan, ku gabatar da sadaka kafin ganawa. To an saukar da wannan hukuncin, to amma an ce mutum ɗaya ne ya yi amfani da shi, ya aiki da shi, sai na Ali. Shi ne ya samu sadaka ya kawo, ya zo ya tambaya, kuma aka ba shi amsoshi masu fa'ida da yawa. To bayan ya gama kuma sai aka shafe hukuncin da aya ta gaba da za mu karanta. Saboda su sahabbai ba kowa ne ma yake da abin da zai ba da sadaka ba. Da yawansu wani zanen da zai ɗaura ma shi kenan a jikinsa bayi da ma mayafi, bari riga, ba riga. Haka yake gayansa komai sanyi, ba kuɗi. Sai Allah ya ce fa in lam tajidu, in ba ku samu ba abin da za ku yi sadaka, fa inna Allaha ghafurur rahim. Shi Allah mai yawan gafara ne, mai kuma rahama ne. Dan baya dora bawa abin da ba zai iya ba. Haka ba komai. To hakan aka tafi, wani da yawa yana so zo ya tambaya kuma ba shi da abin da zai sadaka, dole sai ya haƙura. Sai Allah ce a ashfaqatu, shin kuna tsoron an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqati, a ce kun gabatar da sadakoki kafin ku yi gani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna gudun a talauci ne? Fa idh lam taf'al, to tunda ba ku aikata ba, ba ku yi haka, to Allah ya sauke wannan hukuncin. Wa taba Allahu alaikum, Allah ya karɓi tuban ku, ya dawo da wannan hukuncin, an ɗauke shi. Fa aqimu salata, yanzu ku zo ku tara hankali akan aikin sallah, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka wanda yake da iko, wa ati'u Allah, kuma ku biyayya ga Allah, wa rasulahu, ku biyayya ga manzansa, ma'ana ku dawwama akan bin su. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.